Akwai ɗan uwa Malam Yusuf Ismail wanda dillalan sharri suka masa sharri a lokacin da aka yi arresting ɗina kusa aka kama mu tare da shi, wanda har a yau Allah madaukakin sarki dai bai sa cikin hikima tasa aka samu daman belinsa ba. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya fitar da shi lafiya, kuma Allah madaukakin sarki ya mayar musu da makircin su kansu. Lallai babu shakka saƙon da muke isarwa shine a hukuman 'yan sanda na jihar Bauchi ya kamata su dinga yi mana adalci, su daina taking side. Abin da yake faruwa shine abin da Malam Yusuf Ismail ya faɗa mai ta'alim ake zargi, bai fa ayyana sunan wani ba, bai ayyana sunan wani ba lokacin da ake zargin sa. Irin wannan abin irin sa ne head to head ɓeran faira zindiki ya faɗa akan Dakta Tauhidi lokacin rasuwansa, ya ce ya mutu mushe, ya ce kuma yana wuta. Har daga cikinsu akwai ɗaya daga cikin banzaye uku ɗin, jahilin malamai, malamin jahilai, ya fito sai da ya kira sunansa ƙarara. Kuma a lokacin an yi ƙara, an taɓa ƙara, an kai ƙara headquarter nan Dutsen Tanshi Majalis ta kai ƙara headquarter a lokacin ana magana iyaka na abudu iyaka na sayi. Matasan sunna sun kai ƙara, mu da kanmu mun kai ƙara akan abin da aka mana, amma wallahi ba ɗauki mataki akai ba. Wai me yasa hukumar 'yan sanda na jihar Bauchi kan shi na 'yan ɗariƙa ne? Hukumar 'yan ɗariƙa ce ita? Shin suna hukunci kawai abin da ya kamata shi ne suna bin kadin 'yan ɗariƙa ne sallah? Ko 'yan ɗariƙa ne kawai mutane a jihar Bauchi? Wai su nawa ne kan? Da mu da 'yan ɗariƙa, idan population ake magana, suwa suka fi wasu yawa? Wallahi 'yan ɗariƙa ba su kai kaso 15 a jihar Bauchi ba. Idan kana magana a cikin ƙwaryen Bauchi Local Government, kusan kana iya ɗaukar da 75% zallan ahlus sunna ne da masu kaɗaita Allah a ciki. In kana neman bayani, ka ɗauka tun daga titin Games Village ka dangana da Awala, hoton shehu nawa za ka gani? Masallatai su nawa ne a garin nan? In banda kwanan nan da suke fitar da masallatai, duka masallatai juma'a su nawa ne a garin nan? Ba su wuce irgen yatsu ba. Ka isa ka irga masallatai ahlus sunna? Masallacin da Dr. Tauhidi kaɗai ya buɗe a garin da za su irgu a bakin ka yanzu? Me yasa ba a mana adalci? Ba mu ce duk wanda bai yi laifi ba kar a hukunta shi, duk wanda aka samu ya yi laifi ya taka dokan ƙasa a hukunta shi. To amma wallahi ba daidai ba ne, kuma zalunci ne, zalunci ne fitowar rana ɓeran faira a ranar rasuwan Dr. Tauhidi, Dr. Idris, ya fito ya yi zagi, ya yi cin mutunci, ya yi rashin mutunci, ya ce ya mutu mushe, ya ce kaza, ya ce Allah kar ya haɗa shi da mene, da rahaman Ubangiji. Kazalika kuma ya gama zage-zagensa, ba wanda ya tanka masa a cikinmu. Amma dai na fito na gaya masa, na ce masa shan koko ɗaukar rai, saboda haka za mu rama, kuma matasan mu sun rama. Yawa, wannan magana na maimaita ta a gaban hukuma, sun kira ni suka yi magana akan cewa an yi magana, na ce an yi magana akan cewa ahlus sunna sun ce za su rama, na ce ba kowa ne ya ce za rama ba, ni ne na faɗa, ni na ce za a rama, kuma matasa sun rama, kuma na ce abin da suka yi sun yi daidai. Wannan shine yawa. Saboda haka abin da suka yi, me laifi idan ka yi an maka? Innamal jaza'u min jinsil amal. Su suka fara, albadi'u azlam, azzalumi shine wanda ya fara takalanka, shine azzalumi. Saboda haka abin da ƴan ɗariƙa suka yi a jihar Bauchi zalunci ne, cin amana ne, kawo hargitsi ne a cikin ƙasa. Amma duk da haka ba wanda ya tanka musu, ba wanda ya kama ko mutum ɗaya a cikin su. Wa ya kama ɗeran faira? An yi ƙaransa? Ko ƙaransa ba wanda ya yi. Amma da aka zo kuma hukumar ta ga abin da ya yi, ta gani sarai, sun gani, sun gani, amma ba abin da aka masa. Ina hukumar 'yan sanda suke a lokacin? Me yasa ba a ja masa kunne ba? Me dalilin da yasa ba a ja masa kunne ba? Aiki ne, shin hukumar 'yan sanda aikin ta ne ta yi aiki wa 'yan ɗariƙa a jihar Bauchi? 'Yan ɗariƙa su kaɗai ne mutane a jihar Bauchi? So saboda haka abin da yake faruwa akan Malam Yusuf Ismail mai ta'alim, abin da ya faɗa bai kama sunan kowa ba, bai faɗi sunan wani ba, cewa ya ra'asul jarima, kuma ba a ranar da ma wanda ya rasu ya rasu yayi ba. Dan me yasa za a kama shi har a yau yana tsare? Akan me? Saboda me? So saboda haka ƙasa takan zauna lafiya a lokacin da kowa za a masa adalci.
Saboda haka abinda ake ƙoƙarin yi zalunci ne, kuma wallahi tallahi taking side, taking side, taking side shi yake kawo hargitsi da kawo wato ainihin tarzoma a cikin al'umma. Hanyar da za ku yi ku yi tackling ɗin duk wata tarzoma shine abinda suka yi an musu, ku saki wa, ku saki Yusuf Ismail ya kama gaban kansa. Shikenan, magana ya ƙare, magana ya riga ya ƙare, shikenan. Amma riƙe Yusuf Ismail dawo da menene da gobe ne akan abin da ya faru Madina Sani, ku dawo da shi. Yawa, shi yasa so da yawa idan hukuma ba ta yi hankali ba, hukumar Najeriya a wani lokaci ita take tayar da abin da zai zama fitina. Kaga jama'a suna zaune lafiya, Ahlus sunna ba a san su da tashin tashina ba. Duk abin da aka musu kun sani, mu masu haƙuri ne, mukan yi haƙuri mu kauda kai, mu je mu shigar da ƙara, a zalunce mu ma mu shigar da ƙara. Yanzu ga abin da ya faru, akwai wani Malam Aminu Jordan da 'yan Shi'a suka je suka masa ta'addanci, suka fasa masallacinsa, suka sare shi a nan jihar Bauchi. Aka yi ƙara, tattaro wa'annan mutanen fa, har yanzu nake tsammanin akwai wanda yake kwana a gidansu a cikin wanda ake zargi. Amma ko ka san cewa da suka je suka yi ƙaransa, a hannun hukuma ya kwana, aka kama shi da sara a kansa fa na abin da aka masa na zalunci. Amma ku je ku kama shi, ina wayancan suke? Akan mu ba 'yan jihar Bauchi bane? Mu ba 'yan Bauchi indigene bane? Dan me yasa ba za mana adalci ba? Duk lokacin da Ahlus Sunna suka kai ƙara a jihar Bauchi, ba da musu adalci ba. CP yana gani, AIG yana gani, IG yana gani. So saboda haka babban abin da ya kamata shine, ya kamata ku gane hukumar 'yan sanda ba hukumar 'yan ɗariƙa bane, ba hukumar 'yan ɗariƙa bane. Hukumar 'yan sanda hukuma ce da aka kafa ta don ta yi aiki a ƙasa, ta kawo zaman lafiya a ƙasa da kuma haifar da zaman lafiya mai wanzuwa. Yawa, saboda haka wannan abin da ake yi wallahi zalunci ne, zalunci ne. Saboda haka lamarin Yusuf Ismail ya kamata saƙon ya kai har ofishin IG, ya je ya sa a yi bincike akan a mana adalci a jihar Bauchi. An saba zaluntar mu. Akan Yusuf Ismail an zalunce mu, akan Malam Aminu Jordan da yake bayan Nitel an zalunce mu. Yawa, an zalunce mu. Ga akwai wani abun nan, Sheikh Awwal wanda yake nan Birshin Fulani, kwanakin baya ya fito karatu, wani ɗan ɗariƙa ya zara adda ya sare shi, ya sare shi. Amma yaron nan haka ya gudu, ya fi kwana nawa yana abin nan, amma hukumar 'yan sanda wai ba su kama shi ba. Sai rainin wayo iri-iri. Da haka ake so a yi adalci wa mutane? Wannan shine adalci? Saboda haka abin da ake mana ba adalci bane, ba adalci bane wannan. Ƙasa ta kan zauna lafiya a lokacin da wato ainihin ya kasance ko da mutum kafiri ne yake mulkan ku, idan da adalci kuka iya zama lafiya. Amma idan musulmi ya kasa muku adalci, to babu shakka wallahi tallahi akan haifar da wato ainihin tashin tashina tsakanin al'umma. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Wannan majalisi majalisi ne da ta shahara wajen zaman lafiya da kuma kawar da dukkanin wani abin da zai kawo tashin tashina. An yi abubuwa da yawa, ba ma zanga-zanga, ba mu amince da zanga-zanga ba. Amma kuma me yasa rashin adalci? Me yasa ba a mana adalci? A dalilin me? Me yasa ba a mana adalci? Mun san hukumar 'yan sanda an kafa ta ne ba dan ɗariƙar Tijjaniya ba. An kafa hukumar 'yan sanda ne domin ta kare lafiyar duk wani 'yan ƙasa. Mu kuma 'yan ƙasa ne, kuma ba mu takali kowa ba, amma ka mana mu maka me a ciki? Shikenan, hukumar 'yan sanda ta tattara, an ta ga wancan, ta ga wannan, ka kawo ƙara, to me yasa lokacin wancan da aka yi wancan mun kira shi mun ja masa kunne kar ya ƙara, kama gaban kanka. Shikenan, magana ya ƙare, intaha. Ba kare bin damo, ba wani tashin tashina da ƙarya suke yi. Duk wanda ya tashin tashina a kama shi a rufe. A wancan lokacin an yi, me yasa ba yi tashin tashinan ba? Wa aka rufe a cikin su? Sai akan namu. Saboda haka wannan adalci ne, kuma ya rage naku lauyoyi musulmai, ya rage naku Ahlus sunna, ku je ku yi ta yin aiki domin aljihunku kawai, kar ku tsaya ku yi aiki wa addinin ku. Kowa sai Allah ya tambaye shi akan aikinsa. Wallahi sai Allah ya tambaye ka akan matsayin da kake da shi. Duk matsayin da kake da shi, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Matsayinka na lauya, ana cin zarafi wa Ahlus sunna, amma ka karɓi kuɗi ka ja bakinka kai shiru, wallahi sai Allah ya tambaye ka duk matsayin da kake da shi.
Saboda haka ya kamata ku tsaya ku yi aiki wa addininku. Suna tsayuwa tsayuwan daka sai sun kara nasu. Saboda haka ku tsaya ku yi aiki wa addininku. Wannan shine. Ku tsaya ku yi aiki wa aqidarku. A yi adalci ma kowa, kowa a masa adalci. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai mu dakata ka insha Allah ta'ala.